أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو الحق اليقين.
فسبح باسم ربك العظيم.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci na 9 ga watan Ramadana da wannan shekara ta 1445. Muna karatu cikin suratul Waqi'a, wanda insha Allah za mu ci gaba daga aya ta 69, 68 ko? Insha Allah aya ta 68. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Na'am. To Allah maɗaukaki yana bayyana mana irin ni'imomin da ya mana don mu fahimci cancantarsa wajen mu bauta masa shi kadai. Allah maɗaukaki sai ke nuna mana abin amfani da ya kamata mu wa Allah godiya a kansu. A kowane lokaci ɗan adam yakan manta da mafiya muhimmanci daga cikin nemomi na Allah, sai tara hankalinsa akan ƙananan ni'imomi waɗanda ba su kai su ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa akwai ni'imomi na Allah guda biyu wanda mafi yawancin mutane ba su mai da hankali a kansu ba, ballantana su ci amfaninsu. Sai ya ce asihatu wal farag, ya ce lafiya da lokaci. Mafi yawancin mutane in suna harkokin duniya ba su fiye mai da hankali akan lafiya ba. Su an kana da lafiya, me ya kamata ka yi da lafiyarka? Mafi yawancin mutane ba su fiye mai da hankali akan muhimmancin lokaci ba. Lokacin da Allah ya baka, me ya kamata ka yi da shi? To sai an rasa waɗannan abubuwa guda biyu sannan tunani yake zuwa. Sanda mutum bai da lafiya, a lokacin da ya fara tunani iri-iri. Sanda mutum bai da lokaci, a lokacin da ya fara tunani iri-iri. To shine a nan Allah ke mana bayani game da amfanin ruwa. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, shin kuna ganin wannan ruwa da kuke sha, kuna fahimtar ni'ima ce ta Allah kuwa? Amfanin ruwa, idan an ce ka lissafa amfanin ruwa, za ka daɗe kana lissafi. Allah sai kawo mana amfanin ruwa na farko shine sha, shine sha. Wannan azumi da muke yi yana daga cikin abin da ake so ka gane amfanin ruwa. Aka ce kar ka sha ruwa, wuninka guda kar ka sha ruwa.
Kana ayyuka a cikin rana, ka ji ƙishirwa, ba za ka sha ruwa ba. A lokacin da aka ce ka yi buɗe baki, yanzu an baka dama ka sha ruwa. Wani irin ruwa kake sha? Kowa ya tuna irin ruwan da yake tanada wanda zai sha idan an yi buɗe baki. Wani ruwan gora, wani fiya wata, wani ruwa a randa. Ƙoƙari ke da ya sha ruwa. Wani zai magaisuwa ce ya ƙishi ruwa, ya rashin shan ruwa, maƙogoro ya bushe, harshe dinka motsawa da kyar saboda babu ruwa. To amma a lokacin da ba a jarrabe ka da wannan ibada na azumi don ka tuna da amfanin ruwa ba, ƙarshen ta baka san amfanin ruwan ba. Ruwa amfaninsa yana da yawa. Wannan shi ne mafi girma daga cikin amfanin ruwa. Ka samu ruwan da za ka sha. Ana ƙoƙarin a tsabtace ruwan da za a sha. Yana daga cikin bajintar gwamnati a kowace ƙasa a ce ta samar da ruwan sha. A gwamnatin tarayya ne ko jihohi ko ƙananan hukumomi, yana cikin abun bugun ƙirji a ce mun samar wa jama'a ruwan sha. A gwamnatin musulunci yana ɗaya daga cikin ayyukan gwamnati samar da ruwan sha da gwargwadon irin ƙarfin gwamnati na tarayya, na jiha, ƙananan hukumomi, inda za a iya yin ruwa na dam. Gwamnati tana da ƙarfi ta yi wannan, ta yi. Idan ba ta da ƙarfin wannan, tana da halin yin bohol, a ji a samu ruwa a can cikin dutse, a samun mutane ruwan dutse garai-garai su dinka sha. To gwamnati ta yi ƙoƙari. Idan ba ta da ƙarfin da za ta nemo ruwa a cikin dutse na ƙarƙashin ƙasa, to ta nemo ruwa a cikin ƙasa ɗin wanda bai zo sama yana gurɓata ba. Shi ne sai a yi rijiya da za a dinga ɗiban ruwa. Idan gwamnati ba ta da wannan ƙarfin, to sai a tari ruwa na sama-sama, ruwan sama ne, dauɗa ne, sai a tara shi guri ɗaya, yana kwanci ana tacewa ana sha saboda amfanin ruwan sha. Don haka ruwa amfaninsa yana da yawa. Za a sha, za a yi girki, za a yi wanki da wanka, za a yi abubuwa daban-daban. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kun ci za ku ƙirga ni'imomin Allah da ya muku akan kowane abu, za ga aikin yana da yawa. Yanzu ruwan nan kadai an ce ma ka je ka binciko, ka rubuto amfanin da ruwa yake maka, amfanin da ruwa yake maka, za ka samu yana da yawa. Saboda haka mu yi wa Allah godiya akan ni'imar ruwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda godiya ga ni'imar ruwa, kar ma ka sha a tsaye. In za ka sha ruwa ka zauna, sannan sai ka sha. Kuma za ka sha, ka sha shi da bismillah. Kuma ka sha ka ƙoshi, ka sha alhamdulillahi alladhi saqani azban furatan bi ni'matihi wa lam yaj'alhu mil'an wujajan bi dhunubina. Allah, na gode maka da ka bani ruwa mai daɗi na sha, baka sanya shi gurɓatacce ba, saboda ni ina saba maka. Duk da ina saba maka, amma Allah ka bani ruwa mai daɗi. Yanzu dan uwan za a tambaye ka ɗanɗanon ruwa, zaƙi ne ke da shi ko ɗaci ko bauri ko menene?
Idan ruwa yana nan ba abin da ya taɓa shi akan asalinsa, menene ɗanɗanonsa? Akan kallon zaƙi ne ko ɗaci? Me ɗanɗanon ruwa? Wasu Alaji ne suka sani. Ruwa ɗanɗanonsa me? Daɗi. Eh, daɗi ne a yi, amma me za a ce? Kun ga wani abu mamaki da ruwa ko? Shi ba za ka sai na da zaƙi ba, ba za ka sai na da ɗaci ba, ba za ka sai na da bauri ba. Asalin ruwan da ake magana a kansa, in ka ji ɗaci wani abu ne shiga, in ka ji bauri wani abu ne shiga, in ka ji zartsi wani abu ne shiga. Allah mun gode maka, Allah ka ba mu ikon godiya akan ni'imominka. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabu, shin kuna ganin yanzu wannan ruwa da aka ba ku kuke sha? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun? Yanzu shin ku ne kuka saukar da shi daga girgije ko mu ne muka saukar? Allah kai ne ka saukar, Allah kai ne ka saukar. Mala'iku masu kula da ɓangaren ruwa, ma'aikata ce guda ta mala'iku, ma'aikata ce guda, aikinsu kenan, su suke budget na ruwan da za a saukar, a ina ne ya kamata a kai, ton nawa ya kamata a kai guri kaza, yaushe ya kamata a yi ruwa a guri kaza, yaushe yaushe yaushe, komai a tsare yake. Wannan ruwan sama da kake gani yana sauka, kai ne baka san adadinsa ba, baka san ko ton nawa aka saukar ba, baka san ko ƙwayar ruwa nawa ba ne, amma su mala'iku suna da shi a lissafe a ofis nasu na budget na ruwa, suna da shi a lissafe. Kuma inda aka ce su saukar, a nan za su saukar. Kisa an kana tafiya a mota sai ka ga wani gurin ana ruwa, sai ka wuce wani gurin ko ba a ruwa. Ta yi cikin gari ɗaya ma wani ɓangaren ana ruwa, wani ɓangaren ba a ruwa. To mala'iku ba sa ƙara koda inci ɗaya a ƙasar da Allah ya ce su zubar da ruwa, ba sa ƙarawa. Da mutane a gurin, babu mutane a gurin, abin da Allah ya ce musu yi shi za su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Inda aka ce su saukar da ruwa, an za su saukar. Mutane masu godiya ne, marasa godiya ne, a nan za a saukar. Wani ya shiga ƙasa, ya jiga ƙasa domin amfanin shuka. Idan lokacin ruwa ya zo, to lokaci ne wanda Allah zai tanadar wa mutane da abincin da za su ci. Za a yi ruwan sama, za su yi shuka, za su samu abinci. Saboda haka yanwa ya kamata mu dinga wa Allah godiya akan ni'imar ruwan sama da ni'imar ruwan da yake ba mu, wato muke amfani da shi. Yana daga cikin ci gaban gari a ce ai akwai ruwan sha, akwai ruwa. Ko unguwa ce ka je, ko da haya ne ka kama ka zauna, aka ce ba a wahalar ruwa, to sai ka je ko nawa ka biya kuɗin haya ba ka yi asara ba, tunda ba a wahalar ruwa a unguwar. Amma komin arahan kuɗin da ka biya na haya a unguwa, an ce maka amma akwai wahalar ruwan sha, to sai ka je ba araha ba ne, wahala ne. Wadda ka ruwan sha amfaninsa ba kaɗan ba ne. Allah ya ce launa sha'u ja'alnahu ujajan, inda mun ga dama sai mu hana ku ruwa mai daɗi, mu sanya shi zama mai zartsi wanda yake ba za ku ji daɗinsa ba. Falaula tashkurun, to me yasa ba za ku dinga wa Allah godiya da ya ba ku ruwa mai daɗi ba? Allah mun gode. Na.
أفرأيتم النار التي تورون؟
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Na'am. Yanzu an dawo da hankalinmu akan batun bishiyoyi da Allah ya mana bishiyoyi, muke saran itace, muke girki da shi. Allah ya ce, afara aitumun nara da ce turun, yanzu ba ku ganin wuta da kuke hurawa? An tanadan mana wuta, an tanadan mana itace, sai me? Kaga sai girki. Allah maɗaukaki ya san muna so mu dafa abinci mu ci. Kaga dabbobi ba ruwansu da itace, ba ruwansu da ashana, su ɗanye suke ci. Idan ganye ne za su ci ɗanye, idan nama ne za su ci ɗanye, komai ɗanye suke ci, da ƙasa da datti da komai. Amma mu kuma 'yan adam sai Allah sanya mana inda za mu dafa abincinmu, wato a cikin sauƙi, a cikin sauƙi. Ko a gasa nama a rana kamar da mutanen da suke yi, a gasa nama a rana. Idan an yanka dabba sai a wato bubbuɗe nama ɗin kamar yadda ake kilishi, za a dinga shanyawa akan dutse, zafin rana yana gasa shi. Yau da gobe, yau da gobe, wata sai ga ya gasu, ya tsotse ruwan gaba ɗaya, to sai ci. An ci akwai daɗi sosai. Naman da aka gasa da rana kenan. Sannan mun taso mun samu iyayenmu suna gasa nama da hayaƙi. Za a ajiye nama a shashen yashi haka akan igiya a kicin, ana girki yau da gobe, yau da gobe. Wannan zafin wutan da ke harba shi yana taba shi kaɗan-kaɗan, da haka da haka sai ga shi ma ya gasu, shi ma akwai daɗi sosai. Yanzu kuma aka dawo ana dafa nama a tukunya, tukunyar ƙasa, za a yi girki. Duk abin da aka girka a tukunyar ƙasa, idan aka yi miya a tukunyar ƙasa, a nan ne kasan ka sha miya. Mutanen ƙauye suna cin abinci da faffe. In wake ne aka dafa, zai dafu ya lis a tukunyar ƙasa, ɗora akan wuta ana girkawa kaɗan-kaɗan har sai ya dafu, ba gaggawa ba ƙiwuya. Idan ganyen miya ne za a dafa, idan aka rangada miya aka yi kuka ko karkashi, an ka zauna ka sha, to ka san ka sha miya. Idan abinci ne, tuwo ne aka dafa shi, gashi tuwon dawa ne ko tuwon maiwa ko gero, amma yanda zai sha wuta a hankali a daɗe yana shan wuta kaɗan-kaɗan, in ka zo ku ci abinci, da lallai kai ma ka san ka ci abinci. Yanzu zamani ne na babbaka, zamani ne na babbaka. Za a yanzu ba girki ake ba, yanzu ba dafa abinci ake ba, me ake yi? Ɓararrakawa ake kawai. Girki da shi yana nuna ne? Ba da na ɓararraka muna ci ba? Isa ake ɓararraka kana ci kawai. Sai a ɗora nama a tukunya a dafa, amma insha Allah in ka tsaga tsakiya sai ga akwai sauran jini. Akwai sauran jini.
An sa wake an dafa, an dafa, an dafa, amma in ka tauna sai ka ji bai laushi ba. Tuwo ba na dawa ba, na saman bita, gari ne an nika shi, an nika shi, amma aka dafa a wuta sai kaga akwai gudaji a ciki, saboda ɓararrakawa ake ba dafa ake ba. Saboda yanzu zamani na yan ƙwaya-ƙwaya, zamani na girkin emergency, to komai an ce ana son su da gaggawa. Cikin minti 10, cikin minti 10 ce ta gama miya, ta yi miya ta gama. Da sai awa 2 ana miya. Tun bayan la'asar iyayenmu suke ɗora miya da za a ci tun bayan sallar magariba. Ana yin sallar la'asar, mun taso mun gano wannan, mun ga wannan. Ana yin sallar la'asar za a ɗora miya, ƙarfe 5 kuma an ɗora tuwo, suna kan wuta, ana aza musu wuta kaɗan-kaɗan, suna ci, suna da kuwa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Amma yanzu ɓararraka muke ci kawai. To kun ga amfanin wuta kenan. Allah ya ga mana ga wuta ga itace, ga wuta ga itace, a hura wuta a dafa abinci. Allah ce ba mu ga wannan ni'imar da ya mana ba. Afara'aytumun naral lati turun, shin ba ku ganin wutar da kuke kyastawa ɗin nan, kuke hurawa? A antum ansha'atum shajarataha, itacen da kuke konawa ku ne kuka yi? Am nahnul munshi'una, ko kuma mu ne muka muku bishar? Allah kai ne kai mana. Yace nahnu ja'alnaha tazkiratan, kuma ita bishiya an sanya ta ta zama wata alama har ila yau. Ana gane guri da bishiya, ko kwatance ake yi, wani lokaci ana kwatance da bishiya. Idan ka je mararrabar hanya, za ga wata bishiyar mangoro, za ga wata bishiyar kanya, za ga wata kuka, da ita ake kwatance. Duk da aka sare wannan bishiyar, sai kwatancen ya zama lissafi kuma. Sai da ina gane wurin nan da wata bishiyar mangoro, amma na zara wuce yanzu na ɗimauce, sai Allah sarki, ai sare ta aka yi, an sare ta an ɓaro aiki, an sare ta an ja maka ɗimuwa. Da kai tsaye kana gane guri da bishiya. Shi ne Allah ce mun sanya muku bishiyar har ila yau ta zama alama da inda za ku gane guri kaza da guri kaza. Wa mata'an lil muqawin, da kuma gurin yada zango ga matafiya. Idan matafiya suka yi tafiya suka je suka samu bishiya, sai a kunce kaya, a yi shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya, a huta, a ci abinci a huta, sannan a ci gaba da tafiya. Duk wani daga cikin amfanin da bishiya take samarwa. Allah ka ba mu ikon godiya akan ni'imominka. Brothers, we are proceeding with our tafsir from where we stopped yesterday. In the Surah Al-Waqi'ah, Allah is counting some bounties that He made for us, for us to be remembering Allah and for us to know that Allah deserved to be worshipped. We heard about many earlier, and today, for these verses, Allah is telling us about the importance of the water, the rain that Allah subhanahu wa ta'ala is providing for us, the water for drinking. Allah says, this water that you are drinking, have you provided it for yourself, or is the provision of Allah subhanahu wa ta'ala? So we need to agree and answer Allah that is provided by Allah for us. Look at the importance of water to fight out our thirsty. Is part of our worship in fasting, that when we are fasting, we are not Taking water. You have to test living without water and see how the work of water. From morning to the sunset, you are not taking water. How do you feel? How do you feel your throat, your tongue, your strength as you live hours without water? This is one of the important of fasting, to thank Allah subhanahu wa ta'ala over the provision of water. That this water is very important for us. The importance of water is uncountable. It's very, very many. The importance of water. So that's why we have to thank Allah subhanahu wa ta'ala for the water. That's why the Prophet says, when you drink water, say, Alhamdulillahi alladhi saqani bi ni'matihi wa lam yaj'alhu milan ujajan bi zunubina. I thank Allah subhanahu wa ta'ala that provided water for me that have very nice taste. Allah did not make water to be salty, to be not sweet. The importance of water, the work of water are very many. We have to thank Allah subhanahu wa ta'ala over the provision of water. It's part of the work of the Islamic government to provide water for the public according to the capacity of the government. If the government is strong, they have to create dams and provide water, river water, and filter it and do everything that can supply to the public. And in some areas, the capacity of the government is to dig borehole, and sometimes in the far, far villages is to dig the well of water. Water is very, very important to humanity, to every living things. Water is important. Even the non-living things, water is part of what developing our crops, our food. Water is part of our sustenance. And again, Allah told us about the work of the fire and the firewood that we are using together to cook food. We need to apply the two things for our provision of food. You need to have matches that can supply you fire. And you need to have the firewood that that fire will catch and be burning your pot for your cooking gradually. We have to thank Allah subhanahu wa ta'ala over that. And Allah says, trees are serving also as an indicators, something that can be fixed to guide someone. Sometimes you are identifying a village or a way to somewhere by the tree at the roadside. It's well identified. People knew that tree for donkey years. They can understand that they reach the corner to that village by the sign of that tree that they are seeing around. This is part of the importance of the trees that we are cutting to provide firewood and to cook our food. Allah wants us to be appreciating, not just be counting and live. Allah wants us, when you count it, and to appreciate and to thank Him subhanahu wa ta'ala. Now.
فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Na'am. Allah madaukake ce fasabbih bismi rabbikal azim. Kai tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Ka ce subhana rabbiyal azim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mun yi ruku'i a sallah mu dinga yin tasbihi da wannan subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A wata riwaya a ƙara da wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Can kuma a suratul a'la inda Allah ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ce to musanya wannan kuma a cikin sujada, sai ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. To Allah yana son mu dinga masa tasbihi. Allah yana son ka zauna kana tasbihin Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Albaqiyatu salihat kenan. Allah yana son a dinga masa tasbihi safe da maraice, ka dinga tasbihi da safe da yamma. Dukkan abin da shafi tasbihi, subhanallahi, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi bihamdihi, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah. Duk waɗannan tasbihi ne ka zauna kana yin su abin nan. Kuma ana son ya zamanto kana gane bambancinsu, kana sanin ma'anarsu. In kana wannan tasbihi ka san ma'anarsa kaza, in kana wannan ma'anarsa kaza. Akwai tasbihi shine irin wannan subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi adada khalqihi, su ake ce musu tasbihi. Akwai kuma ɓangaren wato da ake cewa wato abin nan zikiri, za ka dinga ambaton Allah irin su la haula wala quwwata illa billah da sauransu. Amma na son in ka haɗe su ya zama zikiri, ya zama tasbihi. Ana son kullum ya zama kana yin su. Akwai ɓangare kuma na istighfari, wannan kuma neman gafara ne. Kana istighfari, kana neman gafara. Akwai ɓangare kuma na salati, kana yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Akwai ɓangare na biyar shine ɓangaren addu'a, kana roƙon Allah, kana faɗin buƙatunka, kana faɗin damuwarka. Sannan akwai babban ɓangaren shine na karatun alƙur'ani, kana karanta alƙur'ani, kana karanta saƙon Allah subhanahu wata'ala da yawa annabawa a duniya. Wannan ka haɗa wannan abu guda biyu, guda biyar, to ka haɗa alheri kan alheri. Kana karatun ƙur'ani, kana zama kana zikiri, kana istighfari, kana salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kana addu'a. Za ka yi ta ganin alkhairi a rayuwanka. In dai ka kula da waɗannan abubuwa guda biyar, wallahi rayuwanka za ta maka daɗi, za ta yi albarka, kuma za ta yi kyau. Kuma ana son ka tsara, ka samu lokaci na musamman da ka ajiye saboda wannan. A kowace rana ka samu lokaci guda biyu. Akwai lokacin da za ka yi su da safe, akwai lokacin da za ka yi su da yamma. Musamman bayan sallan asuba, kafin rana ta fito, ka zauna ka yi su a wannan lokaci. Musamman da yamma bayan la'asar, kafin rana ta faɗi, kamar daidai wannan lokacin zuwa faɗuwar rana, a ce ka ajiye komai na duniya, ka yi alwala, ka je ka zauna ko a masallaci ne ko a cikin gidanka ne, ka keɓance wani guri, ba ka da aiki sai wannan, har rana ta faɗi a kira sallar magariba. In rayuwarka ta zama a haka take tafiya, to ba za ka daina ganin alheri kan alheri ba, ba za ka daina ganin farin ciki kan farin ciki ba.
Amma duk wanda bai kula da waɗannan ba, to ya dinga ganin bakin ciki kan bakin ciki kenan. Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, zai ta ganin bakin ciki. Maimakon lokacin safe ba ka zauna kai zikiri ba, lokacin yamma ka gwammace ka je ka zauna kai ta hira, ana ta gardama ana jayayya, bayan Allah suna can suna zikirin Allah. Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Bulla bukratan wa asila, bauta ma Allah da safe da yamma. Wannan amfanin zikiri kenan. Allah ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi muku rantsuwa da yanda taurari suke faɗuwa ba. Kuna ganin taurari suna fitowa suna bacewa, ba sai na muku rantsuwa kan cewa ni nake gudanar da su ba, kuma ba mai kokonto akan wannan. Ba wanda zai ga taurari a sama ya dinga kokonton ba Allah yake gudanar da su ba. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Rantsuwa da Allah maɗaukaki yake yi akan abun halitta manya-manyan irin waɗannan, ya ce rantsuwa ne mai girma. Wato Allah yakan rantse da abubuwa manya, yakan rantse da abubuwa ƙanana. Idan Allah ya rantse da manya-manyan abubuwa, to saƙonni ne manya-manya suke zuwa. Amma idan Allah rantse da abubuwa ƙanana, to sai ga saƙonni ne suke zuwa wato ƙanana. Da yawa muna karanta irin wannan rantsuwa ai, wallaili washamsi wal qamari, duk sai ka ga irin wannan rantsuwa rantsuwa ne kamun wato ƙanana. Akwai rantsuwa da suke manya-manya, idan Allah ya rantsuwa da su, to al'amarin ba na wasa ba ne. Na'am.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce innahu laqur'anun karim. Allah sai rantsuwa ya ce wallahi wannan alqur'ani wato qur'ani ne wato mai daraja. Qur'ani ne mai daraja, shi yasa ake ce masa qur'anun karim. Allah da kansa ya ambaci alqur'ani a matsayin qur'ani ne mai daraja. Sai ce fi kitabin makanun, yana cikin wani littafi na lauhul mahfuz wanda yake tsararre, akwai security, akwai kariya, ba wani shaidani da ya sai je inda aka ajiye lauhul mahfuz, babu shi. Mala'ikun da ke tsare da shi kadai ba ƙananan mala'iku ba ne. Shi sa idan aka ɗebo wani ɓangare aka aiko wa annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kaga security da ake ba da shi ba kaɗan ba ne. Ɗauki misalin suratul ikhlas. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibril da suratul ikhlas a kawo, sai da aka haɗa shi da mala'iku escort 70,000, 70,000. Kar wani shaidani ya yi tunanin ma zai iya zuwa sa wani abu a ciki. Sau da suratul ikhlas tana magana akan tauhidi, akan kaɗaita Allah. Saboda haka an bata security ba kaɗan ba. To shi lahul mahfuz gaba ɗayansa a cikin security yake. Shi sa yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. Ba wanda yake taba wani abu a cikin lahul mahfuz sai mala'ikun da aka zaba, aka tsarkake su, akan su aka ba dama su taba.
Su aka ba dama su taɓa. Hatta a mala'ikun ma ba kowa yake zuwa ya taɓa ba, sai waɗanda Allah Maɗaukaki ya zaɓa ya ba su wannan aiki. Su kaɗai suke da izinin je su taɓa wani abu a ciki, ko na su ɗauko ko su ajiye. Babu wani mahaluki da ya sai taɓa wani abu a cikin Lauhul Mahfuz. La yamassuhu illa mutahharun. Wannan ya zo da ma'ana daban-daban. Waɗansu suna ganin ana magana ne akan shi alƙur'anin da aka mana, wannan da ke hannunmu. Wasu na ganin labari ne ake bayarwa, ana magana kan Lauhul Mahfuz, ba masu taba shi sai masu tsarki. Waɗansu kuma suna ganin wannan ƙur'anin da aka mana da yake ɓangare ne na Lauhul Mahfuz, to kar wanda ya taba shi sai yana da tsarki. Ina fatan wasu gane. Bari maimaita. Shi ƙur'ani, shi Lauhul Mahfuz, Allah ya tabbatar ba mai taɓa shi sai mala'iku masu tsarki. An gane? To shi ƙur'ani wani ɓangare ne daga cikin Lauhul Mahfuz, aka ciro aka kawo mana. To sai su malamai suke ganin cewa to shi ma karon da ya taɓa sai mai tsarki. Idan mala'iku masu tsarki ne suke taɓa Lauhul Mahfuz, to mu kuma mutane da za mu taɓa alƙur'ani mu zamanto cikin mai cikin tsarki. To sai malamai suka kasu kashe biyu. Shin zama cikin tsarkin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Waɗansu sun ɗauka kaman wajibi ne, amma zance mafi inganci mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Ana ganewa? Yanzu ƙur'ani wannan da ke hannunka wannan, waɗansu na ganin ba za ka taɓa shi ba sai kana da alwala, shi ne ma'anar kana da tsarki. An ba ka da alwala ba za ka taɓa shi ba. Amma zance mafi rinjaye shi ne ko kana da alwala ko ba ka da alwala za ka iya zama ka ɗauki ƙur'ani ka karanta. Ana ganewa? Ko kana da alwala ko ba ka da alwala za ka iya zama ka ɗauki ƙur'ani ka karanta. Har ma idan an zo gurin sujada tilawa kana iya yin sujada. Ana da ganewa? Waɗansu na ganin ƙur'ani za ka yi ɗaukan shi ba sai kana da alwala ba, ka zauna ka karanta. Kuma kana karanta shi ka zo gurin ayoyin da suke magana kan sujada, kana iya yin sujada ɗin duk da baka da alwala. Kun ji na ɗaya kenan? Na biyu, waɗansu na ganin mace mai haila ba za ta taɓa alƙur'ani ba har sai ta yi wanka. Waɗansu kuma suna ganin za ta yi taɓa alƙur'ani har ma ta ɗauka ta karanta. Wannan shi ne zance mafi rinjaye, zance mafi inganci. Mace mai haila za ta yi ɗaukan alƙur'ani ta karanta, sallah ce ba za ta yi ba, amma ta ɗauki ƙur'ani ta karanta za ta karanta. Shi da zance mafi inganci. Sai mai janaba. Mai janaba mafi rinjayen malamai suna ganin bai kamata ɗauki ƙur'ani da janaba a jikinsa ba, saboda janaba abu ne wanda za a iya gusar da shi ƙanƙanin lokaci. Ya je wanka mana kawai, ya zai ɗauki alƙur'ani ya karanta. Akwai hadisai suna nan da dama wanda aka kawo su akan magana batun taɓa alƙur'ani mai haila da karanta alƙur'ani mai haila, amma dukkan su kusan hadisan ba su inganta ba, da ifan hadisai ne. Saboda haka a taƙaice babu dalili kwakwara na cewa mace in tana haila ba za ta ɗauki alƙur'ani ta karanta ba. An gane wannan? Babu dalili mai kwakwara mai ƙarfi akan cewa mutumin da bai da tsarki Ba zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta ba. Babu dalili ƙwaƙwara akan wanda yake da janaba ba zai ɗauki ƙur'ani ya karanta ba, amma malamai sun fi tsanantawa akan mai janaba. To mai janaba ba daidai ba ne ɗauki ƙur'ani ya karanta sai ya je wankan janaba. To wannan kenan, muna fatan Allah ya samu dace. So alhamdulillah, there's one issue that we need to understand relating to the recitation of Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in these verses that Quran is a portion quoted from the original Lawhul Mahfuz. Lawhul Mahfuz. Quran is some portions quoted from the Lawhul Mahfuz. Allah indicated the Lawhul Mahfuz, nobody is touching the Lawhul Mahfuz except the angels that are so purified. They are so secret. So on this matter, some scholars are in the view of that we also Muslims, we need to be purified. We need to be in our purification before we touch Al-Quran. That if you don't have ablution, they should not touch Al-Quran. But the best opinion is, even if you don't perform ablution, you can take Al-Quran and read. Even if you reach where you are doing sujood for the recitation of Quran, there are some portions where you can see where when you reach there, you bow for sujood. They say you can do it. You can read Quran without ablution. When you reach the verse of sujood, you can do sujood. Also, some are saying the woman in her period time, menstruation, they should not touch Al-Quran. You should not read Al-Quran. The hadith they refer to is a weak hadith. So the best opinion, woman in menstruation can take Quran and read. Only salat she cannot do. She cannot fast. But just taking Quran and read, she can do it. And again, they say the person that have the janaba, the person that met his wife, he has not yet take bath. For him, it's advisable for him to not touch Al-Quran until when he do the janaba bath. Even him, it's not, there's no hadith that made that compulsory on him. But the best things, or the best opinion, the man that have janaba or the woman, they should keep away from Quran until when she bath. But for the woman in menstruation or in her labor, she can take Quran and read. Also, a man can take Quran without doing ablution and read. Even if you meet with the sujood, he can do the sujood at the same time. So may Allah guide us and help us. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, akwai karɓan sadaka, in akwai tambayoyi kuma wanda za a yi ansawa sai mu gabatar da su. Alaikum salam. Bari in dan maimaita bayanin nan kaɗan na ɗazu wajen taɓa Alƙur'ani. Ina so a fahimci wannan abun sosai. Ƙur'ani, taɓa Alƙur'ani a shari'a ta yadda alance mafi rinjaye, ko ba ka da alwala Ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, na ɗaya kenan. Kuna fahimtar wannan? Ko ba ka da alwala, kana sha'awan karanta Alƙur'ani, ka zauna ka karanta Ƙur'ani, ba laifi ba ne. Kuma ko ka cimma wurin sujada, za ka iya yin wannan sujada ɗin, na ɗaya kenan. Na biyu, mace mai al'ada, waɗansu sun ce ba za ta taɓa Alƙur'ani ba, amma zance mafi rinjaye hadisan da aka dogara da su ba ingantattu ba ne. Mace da take al'ada za ta ɗauka Ƙur'ani tana karantawa. Haka mace da ta yi haihuwa, jini bai tsaya ba, za ta iya karanta Alƙur'ani. Akwai mai janaba kuma, mutumin da yake da janaba bai yi wanka ba, wannan ba hadithin da ya ce kare taɓa, amma malamai sun ba da rinjaye akan shi mai janaba kare taɓa Alƙur'ani, tun da shi abu ne mai sauƙi zuwa yi wankan janaba, saboda kowa zai fi jin daɗin taɓa Alƙur'ani in yana da alwala ai, ko ba ka wani abin da fi dacewa kenan. An dai da yadda za ka yi kai alwala kafin ka taɓa Alƙur'ani, to shi aka fi so. Amma ana son a nuna maka cewa ba dole ba ne sai ka yi alwala ɗin sannan ka taɓa Alƙur'ani. To ina fatan yanzu bayani ya fito sosai ko? Na'am.
Kwana biyu da ya wuce bayani da aka yi akan sallar tarawih,
Na'am.
sai wasu annabi sun kan bayan 11 yana yin bakwai, yana yin biyar.
Eh.
To kamar 11 bayan da aka yi mana, mutum zai iya yin biyu, ƙarshe sai in ya yi takwas sai ya kawo biyu, shafa shi ma wani sai ya kawo biyu guda.
Eh, haka ne.
Da sannan kuma shi bakwai ɗin shi ma za ka yi biyu ne ko za ka yi huɗu ne sai ya kawo gaba ɗaya ka yi ta.
Eh. Okay.
Ko za ka yi biyu ne sai ka yi ita ma shafa da wata sai ya kawo ita ma sai ka kawo ɗaya.
Na'am. To su ma duk ana yin su haka, kuma ana iya haɗe su gaba ɗaya. Ana iya haɗe raka uku gaba ɗaya. Ana iya haɗe biyar gaba ɗaya. Ana iya haɗe bakwai gaba ɗaya. Ana iya haɗe takwas da taran gaba ɗaya. Duk annabi ya yi wannan.
Ta haka da aka nune sai ka ɗaya musu nawa ɗaya.
Yawwa, sai tahiya ɗaya, sallama ɗaya. Duk ana yi. Ana yi. Ita ma shafa'i da wutirin ana iya haɗe su gaba ɗaya zama ɗaya. A yi raka a biyu na shafa'i a tashi, a yi raka ɗaya na wutiri, ba a yi zama a tsakani ba, ballantana a yi sallama. Duk sai a haɗe su a musallama ɗaya, duk ana yi.
Sannan sai tilawa ta akwai wata addu'a da ake a cikin karatun sujada.
Sujudu tilawa, ban san wani takamaiman addu'an da ake yi a sujudu tilawa ba, amma mutum yana karanta abin da shafi tasbihi ne dai, ko irin addu'an da annabi yake yi na sujada. Yawwa, irin addu'an da ake na sujada, amma ban san wani takamaiman wata addu'a da ake ce ita ce ake yin ta a sujudu tilawa ba. Na alhamdulillah, muke nan ko? To mu yi annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Akwai uwa da dama da suke roƙon addu'o'i akan bukatunsu daban-daban na abin da suke nema gurin Allah, da waɗanda kuma suke bukatu na neman tsari da damuwa da suka fada a ciki. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ansa musu addu'o'insu.
Amin.
Ɗan uwanmu da suke tsare ba haƙƙi a ciki, ba su da haƙƙin komai, Allah ya kuɓutar da su. Akwai bawan Allah da muke sallah da shi na masallaci, Injiniya Tahir, Allah jarabe shi da irin wannan kusan shekara guda yanzu haka yana tsare, har yanzu ba a kama shi da laifin abin da ake zargin sa ba, kuma an ƙi a sake shi. Da muna fatan Allah ya kuɓutar da shi.
Amin.
Iyalansa suna nan suna cikin wahala ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya kuɓutar da shi.
Amin.
Allah ya kare mu da fadawa cikin wato musiba.
Amin.
Kuma jama'a su dinka yin taka tsantsan, duk mu'amalar da za ka yi ba gama fahimtar yadda take ba, ka daina shiga ciki. A dinga kiyaye mu'amala. Mutumin da baka san shi ba, baka saba da shi ba, Karka da wata mu'amala da shi, ko ta bani aron waya zan kira wani, ko kuma ga namban nan kira min wani, baka san mutum ba, baka mu'amala da shi, karka yadda kai wannan, karka yadda wannan. Ko ga wani kaya ajiye mun, baka san mutum ba, baka mu'amala da shi, karka yi wannan. Ko ba ni ATM naka ko wani abu zan duba, karka yadda da wannan. Duk mu'amala da baka san kanta ba, mutum baka saba da shi ba, ba abokin hudanka ba ne, to karka yadda ka wata mu'amala da shi, zai ɓaro maka wani aikin da za ka kasa fita. A dinga kiyayewa, a dinga kiyayewa. Ko kana tunanin za a samu wani alheri, kaga abin bai fito maka yadda ya kamata ba, kai ƙoƙarin ka kauce ma wannan abu. Kar a garin neman alheri ka je ka fada cikin sharri, ko ka tsaya masa akan wani abu da zai zama maka matsala, ka kauce. Duk irin wa'annan daga cikin abin da ya kamata a dinga takarar a kansu. To Allah ka kare mu da fadawa cikin kangi na jarraba irin wa'annan abubuwa.
Amin. Amin.
Allah ka karɓa mana azumin mu, ka karɓa mana ibadojin mu da addu'o'in mu. Masu kawo sadakoki akan abubuwa daban-daban na Ramadana, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukaki ya jikan iyayenmu, ya gafarta magabatanmu. Allah ya sanya mu daga cikin masu yin azumi karɓaɓɓe. Allah karka jarrabe mu da shan yunwa da kishirwa ta banza, wanda kullum na jan hankalinmu daga cikin abin da yake ja maka ka wuni kana azumi amma ka ƙara da yunwa da kishirwa na banza shine kana cin naman mutane, kana azumi kuma kana cin naman mutane. Wannan kan kai ma ka san baka da ladan komai, kana shan yunwa ne da kishirwar banza. A kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyaye harasan mu.
Amin.
Allah ya kare mana mutuncin azumin mu. Allah maɗaukaki ya sanya mu mu ci gaba da samun alkhairi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana har zuwa ƙarshe. Allah maɗaukaki ka sa mu dace, ka shirya mana da zuriyar mu. Yara da suke lalacewa, Allah ya kare mana zuriyar mu daga lalacewa. Waɗanda suka lalace, Allah maɗaukaki ya damu da su kan hanya. Allah ɗauka mu da musulunci, ya ɗauka musulunci da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.